فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وإن شر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 96 a karatun al-hujjatu fi bayanin mahajja, littafin Qawwamus Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah madaukake masa rahama. Darasin mu na yau yana ɗauke da bayani akan ma'anar kalmar Allah, ma'anar kalmar Allah maɗaukaki. Za mu ci gaba da insha Allah mujallar na farko shafi na 131, a ɗaya littafin shafi na 169. Abubuwa guda biyu. Abu na farko wanda ya kamata mu sani, babu ilimin nahawu a zamanin Annabi Muhammad. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ilimin nahawu. Wannan baya nuna cewa suna kuskure wajen maganganunsu. Maganganunsu suna tafi a kan tsari, illa dai ba sa ma buƙatar ilimi. Saboda duk wanda zai yi magana yana magana ne da bisa ka'ida. Sai da aka kai lokacin da wani tabi'i wanda ake kiransa Abul Aswad ad-Du'ali, wannan tabi'i an ce an haife shi tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, amma da yake bai samu ganin Annabi ba, saboda haka ba a sa shi cikin sahabban manzon Allah. Abul Aswad ad-Du'ali wulida fi ayyamin nubuwa, don haka yana cikin manyan tabi'ai, Allah ya mishi rahama. Ana kiransa Alqalim al-Basra. Wanda shine abin da ya fi shahara game da labarinsa. Yana cikin littafin al-Imam Zahabi, Siyaru A'lamin Nubala, mujallad na shafi na 82. Abu al-Aswad ad-Du'ali ya karanta Al-Qur'ani wajen Sayyidina Usman da kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. To sannan ya koyi larabci wajen Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Zahabi. أخذ أبو الأسود عن علي العربية. Ya koyi larabci duk da cewa ba larabe. Don a zamanin Sayyidina Ali larabci ya fara samun gurbata. Daga wannan lokaci ake buƙatar a samu ilimi wanda zai tsare larabci. Amma kamar zamanin manzon Allah babu wani yare Wanda ya shigo ma larabci wanda zai iya gurbata shi. Amma da yake musulunci yana ƙara faɗi, baƙi suna shigowa, saboda haka harshen larabci yana samun lahani. Daga wannan lokaci na sahabbai aka ga akwai buƙatar a samu ilimi wanda zai tsare harshen larabci. Kuma wanda ya fara wannan shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. Malamai da yawa suna tabbatar da haka, daga cikin su akwai al-Imam Zahabi. Kana awwala man takallama fi nahw, wanda ya fara magana game da ilimin nahw shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allah ya kara masa yarda. Saboda haka Abul Aswad ya ɗauki ilimin annahu farkonsa daga wajen Sayyidina Ali. Al-Imam Zahabi ya ce wa huwa awwalu man naqaba al-masahif, shine farkon mutumin da ya yi ma alqur'ani ɗigo. Da can kafin lokacin babu ɗigo a cikin alqur'ani, ɗigo na tabun, ɗigo na yahun, ɗigo na nunun, duk wani ɗigo da ka sani babu shi a cikin alqur'ani. Abul Aswad shi ya fara kawo shi. To don haka shine masomin ilimin nahawu, wanda shi din ma ya ɗauko ne daga wajen Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda. Wa afada anhu nahwa Anbasat bin Ma'dan al-Mahri, wanda ya karɓi ilimin nahawu daga wajen Abul Aswad shine Anbasat bin Ma'dan al-Mahri. Wa akhadha an Anbasata Maimun al-Aqran, wanda ya karɓi ilimin nahawu daga wajen Ambasa shine Maimun al-Aqran. ثم أخذ عن ميمون عبد الله بن أبي إسحاق الحضرمي، wanda ya ɗauki ilimin nahawu daga wajen Maimun shine Abdullah bin Abi Ishaq. Wa akhadahu Isa bin Umar, Isa bin Umar ya karɓa daga wajen shi. Wa akhadha anhu Khalil bin Ahmad al-Farahidi, sannan al-Imam al-Khalil bin Ahmad ya ɗauko ilimin daga wajen malamin da ake kiransa Isa bin Umar. To shi al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi shine malamin Sibawaihi. Sibawaihi ya ɗauko ilimin sa ne daga wajen shi, shi ake kira Amr bin Usman al-Farisi. Wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. A ce Sibawaihi ba ma balarabe ba, amma shine mutumin da ya fi hidima da ilimin nahawu a tarihi, saboda shi ya rubuta masa littafi, kuma har yanzu ana samun wannan littafin. Wannan duk yana cikin bayanin al-Imam Zahabi. So idan ka duba za ka ga cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ilimin nahwu. Me yasa ake faɗin haka? Saboda idan Allah maɗaukaki ya faɗi magana a cikin Alƙur'ani, ka daina hararo maganganun malaman nahawu, saboda a lokacin babu ma wannan ilimi. Idan ka hararo maganganun malaman nahawu, to ba za ka fahimci abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wanda malamai da dama sun tabbatar da haka, kamar Ibn Taymiyyah da littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 12 shafin 103. Ibn Taymiyyah ya ce lafazin alharfu da kuma alkalima, waɗannan lafuzza guda biyu, lafazin alharfu da kuma lafazin alkalima, da harafi da kalma sun zo cikin Alƙur'ani, sun zo cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Kalma da kuma alharf shine malamin ya ce lahu fi lughati al-arab allati kana nabiy yatakallamu biha ma'na. Idan aka ce harafi, aka ce kalma, a lokacin annabi yana gare, ma'anarsu daban ne. Wa lahu fi istilahin nuhati ma'nan. In ka dawo ga fahimtar malaman nahau, idan aka ce harafi, aka ce kalma, ma'anarta daban. To za ka samu asali a zamanin manzon Allah, idan aka ce kalma, me ake nufi? Abinda ake nufi da kalma ya bambanta da abinda malaman nahau suke faɗa. Idan aka ce alkalimatu fi lugatihi, a zamanin manzon Allah yana da rai, idan aka ce kalma, Hiya al-jumlatu tammatu. Idan aka ce kalma, jumla ce cikakkiya, magana cikakkiya, al-ismiya aw al-fi'liya. Jumla gaba ɗayan ta ita ce ake kira al-kalima. Amma idan ka zo ga ilimin nahawu, idan aka ce kalma ba jumla ba ce ko? To kaga akwai bambanci. So idan aka ce kalmar Allah a zamanin manzon Allah, ma'anarta daban da abin da malaman nahawu za su gaya maka. Idan aka ce kalmar Allah, a ka'ida ta nahawu za ka yi ta ɗauka kalma ɗaya ce. Alhali a zamanin manzon Allah idan aka ce kalma ba kalma ɗaya ba ce, jumla ce, wato magana ce mai ma'ana. Magana mai ma'ana ita ake kira kalma. Wannan babu shakka in ba mutum ya koma ga tarihi da bayanin malaman tauhidi ba, yana da wuya ya bambanta. Saboda idan ka tsaya ga ilimin nahawu, to duk sa'ilin da Allah maɗaukaki ya faɗi kalma a cikin Alƙur'ani, kana waiwaye ma'anar da malaman nahawu suka ba ma kalma ne, alhali kuma ba haka ba ne. Akwai misalai da yawa wanda shi ne zo da bayani na biyu. Don haka yasa mai littafin nan ya kawo mana waɗannan misalai. Ma'anar kalmar Allah, me ake nufi da kalmar Allah? Da farko dai idan kana so ka fahimci kalmar Allah, sai ka gane cewa akwai bambanci tsakanin ma'anar kalma a wajen malaman nahawu da kuma yadda kalma take a zamanin manzon Allah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ce kalma, aljumlatu tamma, wal jumla ko dai ta zama al-ismiya aw al-fi'liya. Jumla cikakkiya ita ce ake kira kalma a zamanin Annabi. Saboda haka za mu ba da misali. Misali na farko wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah. الحديث المتفق على صحته، حديث أبو هريرة، الله يقال masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani khafifatan ala lisan ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
Haka manzon Allah ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu kalmomi guda biyu, khafifatani alal lisani, ba su da nauyi akan harshe, wato harshe bai da wahalan faɗansu, saqilatani fil mizani, amma suna da nauyi idan an ɗora su akan mizani, habibatani ila rahmani, ababen so ne wajen Allah, Allah yana son su. Saboda haka waɗannan kalmomi guda biyu suna da daraja, ga su ba su da wuyan faɗa, ga nauyi akan sikeli, sannan kuma Allah yana son su. Amma annabi ya kira su kalimatani, kalmomi biyu. To kaji yanda annabi ya kira kalmomi biyun: subhanallahi alazim, kalma ɗaya, subhanallahi wa bihamdihi, kalma ɗaya. A wajen nahawu haka ne? Ba zai yiwu ba. Subhanallahi wa bihamdihi, manzon Allah ya ce kalma ɗaya ne. Subhanallahi alazim, manzon Allah ya ce kalma ɗaya ne. Tun da farko ma ya ce kalimatani, kaga ya tabbatar kalma biyu ne, amma maganarsa ba kalma ba ce, mece ce? Jumla ce. Saboda haka yasa a zamanin annabi idan aka ce kalma, magana ce cikakkiya mai ma'ana, ita ce kalma. Ba wai kalma ɗaya tak a yadda ka sani a ilimin nahawu ba, ba haka ba ne. A zamanin annabi kalma jumla ce in ta samar da ma'ana. Wannan riwaya ce ta al-Imam Bukhari, yana babu fadlit tasbihi, hadisi na 643, yana sahihu Muslim, babu fadlit tasbihi wa tahmid, hadisi na 2694. Kuma sai ya zama aka samu bambanci ta riwayar al-Imam Bukhari da Muslim. Riwayar al-Imam Bukhari subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi. Amma riwayar al-Imam Muslim fa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Kuma duk wanda ka ɗauka daidai ne, ko dai subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi, kalma biyu ne, ko kuma subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi alazim. Kenan akwai at-taqdim wa ta'khir. A littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafin 307, Ibn Taymiyyah ya ce wa amma al-ajru ala qadri ta'a faqad takunu ta'atu lillahi wa li rasulihi fi amalin muyassir. Wato wannan hikima ce ta Allah, zaka samu aiki kaɗan amma ladansa ba ta misaltuwa. Kama yassara Allahu ala ahli al-islam al-kalimatayn wa huma afdalul a'mali. Duk duniya babu aikin da ya fi waɗannan kalmomi biyu lada a wajen Allah. Saboda haka yasa in mutum ya riƙe su, babu shakka zai tsira. Kuma afdalul a'mali, gashi da sauƙi, shi yasa manzon Allah ya ce khafifatani alal lisani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ka ringa yi, ba aikin da zaka yi samar maka lada irin su, babu shi. Amma kuma yana da wuya, zaka samu mai iya haka din kaɗan ne, sai wanda Allah ya datar da shi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kamata ya a ce ko da yaushe kana yin sa. Kuma cikin hikimar Allah, Allah bai saka mishi ka'ida ba. Saboda haka wannan yana cikin al'azkarul mutlaqa, a ko da yaushe kana iya wannan zikiri na Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wato wannan sauƙi ne da Allah ya wa musulmai kadai mabiyan manzon Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce habibatani ila rahmani. To kaga kenan mun samu misali guda ta hadisin manzon Allah wanda yake nuna mana cewa kalma ba yadda muka ɗauke ta ba ne, jumla ce a zamanin manzon Allah. Misali na biyu, hadisin Abu Hurairah har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna asdaqa kalimatin qalaha sha'irun kalimatu Labid bin Rabi'a. Kalmar da tafi zama gaskiya wacce wani mawaƙi ya taɓa faɗa. Ka duba mawaƙa da aka yi a zamanin jahiliya, a zamanin manzon Allah, mawaƙa daban-daban, amma Annabi ya ce duk mawaƙa ba mawaƙin da ya faɗi kalmar da tafi zama gaskiya kamar Labidu bin Rabi'a. Shi wannan mawaƙin Allah ya taimaka ya musulunta, kuma ya ma mutu yana musulunci zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. Labidu bin Rabi'a, hadisin yana Sahih Bukhari, a Sahihu Muslim yana kitabu shi'iri, hadisi na 2256. Ash'aru kalima takallamat biha al-arab kalimatu Labid, summa tamassala awwalahu wa taraka akhirahu. Sai Annabi ya karanta baiti, ya karanta rabin baitin, ala kullu shay'in ma khala Allah batila. Annabi ya ce duk maganar mawaka babu maganar da ta tabbata gaskiya sai maganar Labidu bin Rabi'a. Sai Annabi ya karanta ya ce asdaqu kalima, kalmar da tafi zama gaskiya, ya ce kalma, amma ka ji abin da Annabi ya faɗa, ala kullu shay'in ma khala Allah batila. Wannan fa duk kalma ɗaya ce in ji manzon Allah, ala kullu shay'in ma khala Allah batila. Manzon Allah ya ce, Labidu bin Rabi'a ya ce duk wani abu in ba Allah ba ne mai halaka ne. Ya faɗi wannan baitin kafin ya musulunta. Shi wannan mawaƙin ya tsara wannan baitin kafin ya musulunta. Saboda haka a garin Makka akwai lokacin da ana zaune sai ya faɗi baitin, sai Usman bin Mas'ud daga cikin musulmai, sahabin manzon Allah, sai ce wannan kalma taka gaskiya ne. To sai ya ƙarasa sai ya ce wa kullu na'imin la mahalata za'ilun. Kaga cikakken baitin kenan. Wa kullu na'imin la mahalata za'ilun, duk wata ni'ima ba makawa sai ta gushe. Duk wata ni'ima ba makawa sai ta gushe. Sai shi Usman bin Mas'ud ne ce ƙaryanka, ni'imar aljanna ba ta ƙarewa. To shi Annabi da ya tashi ba da misali, yana so ya ba da misali da kalma ta gaskiya, kalmar mawaka ta gaskiya, sai ya faɗi rabin farko sai ya shiru. Kaga rabi na ƙarshen shirme ne. Shine manzo Allah sai ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batilun, sai manzo Allah ya shiru.
Wato wannan kalma ɗaya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu ayyamul jahiliya, hadisi na 3638. Yana Sahihu Muslim, kitabu shi'ri, hadisi na 2256. Don haka shi wannan mawaki, al-Imam Nawawi yake cewa shi ma ya samu daraja kenan, tunda har Annabi ya yaba ma baiti guda daga cikin waƙoƙinsa, karama ce gare shi. Wannan bayanin na al-Imam Nawawi yana Sharhu Sahih Muslim, juz'i na 15, shafi na 414. Al-muradu bil kalima huna, Annabi ya ce kalma da tafi zama gaskiya daga cikin maganganun mawaka ita ce kalmar Labidu bin Rabi'a. Amma kuma ba kalma ɗaya Annabi ya faɗa ba, ala kullu shay'in ma khala Allah batilu. To kaga kenan ake kalmomi ne da yawa, ashe jumla ce. Saboda haka jumla da ta bani ba'ana a zamanin Annabi ita ce ake kira alkalima. Shi yasa al-Imam an-Nawawi ya ce al-qit'atu min al-kalami, shi ake nufi da al-kalimatu, wal muradu bil batili alfani al-mutmahillu. Wato yana cewa duk wani abin da ba Allah ba sai ya halaka, sai ya halaka. Saboda haka duk komi wannan ya dace da ayar Alqur'ani, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Kaga sai ya dace da abin da Allah ya faɗa. Shi yasa Annabi ya tabbatar da maganar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maganarsa gaskiya ce. Sahabi ne Labidu bin Rabi'a, Allah ya kara masa yarda. To wannan kaga mun samu misali na biyu daga hadisin manzon Allah wanda yake nuna cewa a zamanin Annabi kalma ba ɗaya bace, jumla ake nufi. Misali na uku, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah. Mutum yakan furta kalma, yakan furta kalma da ta shafi yardan Allah, la yulqi laha balan, bai ko damu da ita ba, yarfa'uhu Allah biha darajatin, amma a dalilin wannan kalma Allah zai daga shi ya bashi wasu darajoji. Wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah, sannan mutum yakan furta kalma da ta shafi fushin Allah, la yulqi laha balan yahwa biha fi jahannam. Bai damu ba a lokacin da yake faɗan wannan kalma, amma a dalilinta sai mutum ya faɗa wutar jahannama. Wanda wannan yana nuna magana ce ba kalma ɗaya ba. Haka duk masu sharhin hadisin suke cewa, wato kana magana zaka faɗi wata magana baka damu ba a lokacin da kake faɗan wannan magana, magana kaɗin ta shafi yardan Allah. A dalilin haka sai mutum ya samu shiga aljanna har ma Allah ya ɗaga shi darajoji. Wani kuma yakan faɗi magana bai damu ba a lokacin da yake faɗa, wannan maganar kuma ta shafi fushin Allah. A dalilin haka sai ya zamanto ya tafi wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Hadisin Abu Huraira yana babu hibdul lisan, hadisi na 6113 a Sahih Bukhari. To akwai wani malamin da ake kiransa Alqamatu bin Waqqas al-Madani. Alqamatu bin Waqqas al-Madani shi ma an haife shi Annabi yana dare sallallahu alaihi wasallam, amma bai samu damar ganin manzon Allah ba, saboda haka ana sa shi a cikin tabi'ai. Yace marra bihi rajulun lahu sharafun wa huwa bi suqil Madina fa sallama alaihi. Akwai wani mutum, babban mutum ne a kasuwar Madina, ya zo za su yi kiliya, ya mar sallama. Faƙala lahu Alƙama, sai Alƙama ya ce mishi, ya fulan, ya ce ya kai ne, inna laka rahiman wa laka haƙƙa, akwai zumunci tsakanina da kai, sannan akwai haƙƙi na musulunci tsakaninmu, ina so in maka nasiha. Wa inni ra'aytuka tadkhulu ala ha'ula'i al-umara, na ga kana yawan shiga wajen masu mulki, yake gaya mishi. Shi wannan malami Alqamatu bin Waqqas ya ce masa, na ga kana yawan shiga wajen masu mulki, fatatakallamu indahum bima sha Allah, in ka shiga kuma nakan ga kana dadewa ku hira.
Sai ce fanzur wai haka ma za ta ko nasihar da zan maka shine duk magana da za ta fito daga bakinka ka riƙa auna ta. Duk magana da za ta fito bakinka ka auna ta. Wa ma za ta kallam farubba kalamin qad mana'ani an atakallama bihi. Yace akwai wata magana da na ji daga sahabin annabi ana kiransa Bilal bin al-Harisi, don masu sunan Bilal suna da yawa a cikin sahabban annabi. Akwai wanda ake kiransa Bilal bin al-Harisi al-Muzani, sahibu Rasulillah. Yace wannan sahabi Bilal ya ta faɗin magana, wannan maganar da na ji ita ta sa nake auna kalmar da take fita daga bakina. Duk maganar da zan yi sai na kiyaye. Sai ce ga hadisin da ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah. Sai yayi kama da hadisin Abu Huraira, mutum yakan faɗi magana, magana da ta shafi yardan Allah azza wa jalla, ma yazunnu an tabluga ma balagat. Mutum bai yi tsammanin kalmar za ta isa inda ta isa ba. Yaktubu Allahu azza wa jalla lahu biha ridwanahu ila yawmil qiyamah. Saboda wannan kalma da mutum ya faɗa, Allah zai sa a rubuta mishi ya yarda da shi har zuwa tashin kiyama. Wa inna rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah. Mutum yakan furta kalma, kalmar da take ta shafi fushin Allah, ma yazunnu an tabluga ma balagat, bai yi tsammanin kalman nan za ta isa inda ta isa ba. Yaktubu Allahu azza wa jalla biha alaihi sakhatahu ila yawmil qiyama. A dalilin kalma, magana da ka faɗa, Allah zai rubuta yayi fushi da kai har tashin kiyama. So kaga kenan harshe yana da haɗari. Harshe yana da haɗari. Zaka iya faɗan magana da harshenka wanda a dalilin maganar Allah zai rubuta maka ya yarda da kai har tashin kiyama. Sannan mutum yana iya furta kalma, wannan kalmar a dalilinta Allah ya rubuta masa yana fushi da shi har tashin kiyama. So saboda haka yasa harshe yana da haɗari. Wato yana nasiha ga wannan mutumi saboda yana waye shiga wajen masu mulki. Kasan masu mulki sau da yawa hirar da za a yi a gabansu ba na alkhairi ba ne, sai dai ko tsegumin wani ko yabon wani. To shi ne ya ce to ka kiyaye harshenka, bai ce kar ka sake ba, ya ce na ga kana yawan shiga masu mulki, ka yi hattara game da harshenka. Hadisin shi da hadisin Abu Huraira sai zama suna da tsari iri guda, ma'anarsu ɗaya. So a duka waɗannan hadisai biyu idan aka ce kalma ana nufin magana. Hadisin Bilal yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3220. Don haka idan aka ce kalmar Allah ana nufin maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai kalma ɗaya ba ce. In ka fassara kalmar Allah da kalma ɗaya, to ka fassara ne da ilimin nahau. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana babu ilimin nahau. So ma'anar kalmar Allah a cikin Alƙur'ani shine maganar Allah. Allah Maɗaukaki ya samu gane. To misali na huɗu shine za mu karanta a littafin nan, shine hadisi na 115. Akhbarana Abu Amrin, ya ce Abu Amrin ya ba mu labari, shine Abdul Wahhab. Akhbarana walidi, ya ce mahaifinsu ya ba su labari. Akhbarana Ahmad bin Ishaq bin Ayyub. حدثنا إسماعيل بن إسحاق القاضي. حدثنا محمد بن كثير العبدي، محمد بن كثير العبدي. حدثنا سفيان بن سعيد الثوري. Duk inda kaga Sufyanu kadai ba a ƙara da wata kalma ba, ana nufin Sufyanu Sauri idan dai ta sashen hadisi ne. Amma idan a littafan fiqihu ne, in kaga Sufyanu kadai ba a ƙara da kowa ba, ana nufin Sufyanu bin Uyayna. Waɗannan duka manyan malamai ne daga cikin magabata, Allah ya musu rahma. To sai ya kawo, ya sake canza isnadi, shine hawwalal isnad, ya canza wani isnadi. Hadisin yana da daraja, ya samu hanyoyi da yawa, ya faɗi hanya guda ya dire, zai sake ɗauko wata hanya. Kala ya ce wa haddathana Isma'ilu al-Qadi bin Ishaq al-Maliki, Isma'ilu al-Qadi bin Ishaq al-Maliki. حدثنا حفص بن عمر الحوضي.
Hafs bin Umar al-Hawdi yana cikin malaman al-Imam al-Bukhari. In kana karanta hadisan al-Imam al-Bukhari zaka ji al-Imam al-Bukhari yana karbo hadisi wurin shi. Hafs bin Umar al-Hawdi wa Sulaiman bin Harb al-Washihi wa Hajjaj bin Minhal al-Basri, waɗanda suka karanta da hadisin kaga suna da yawa. Yace haddathana Hafs bin Umar al-Hawdi wa Sulaiman bin Harb wa Hajjaj bin Minhal. Waɗannan mutane uku ba wannan ya karɓo daga wannan ba ne, kowannen su ya ba da labarin hadisin. Shi yasa ya ce qalu, duka waɗannan malamai suka ce haddathana Shu'batu bin al-Hajjaj al-Ataki. Shu'batu bin al-Hajjaj babban malamin hadisi ne. Sai sake kawo, ya sake canza isnadi har yanzu ya kawo hanya ta uku. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce wa akhbarana Ahmad bin Ubaid al-Himsi حدثنا أحمد بن علي بن سعيد القاضي حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي. جرير بن عبد الحميد الضبي malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal. So waɗannan manyan malamai ne duk yake kirgawa cikin hadisin nan. Wa Abu Muawiya, da Abu Muawiya. Abu Muawiya shine Muhammad bin Hazim al-Kufi, shi ma malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal ne. Yace wa Waki'u, da kuma Waki'u bin al-Jarrah. Har yanzu al-Imam Ahmad ya ɗauki karatu wurin shi. Duk waɗannan malaman da ya ƙirga malaman al-Imam Ahmad ne. Jarir bin Abdul Hamid, Abu Muawiya, al-Imam Waki', hatta al-Imam Shafi'i shi ma ya karatu wajen Waki'u bin al-Jarrah. Allah ya musu rahama. Qalu, duka waɗannan malamai suka ce akhbarana Sulaiman bin Mihran, shine al-A'mash, al-Imam al-A'mash. Qala Abu Abdullah, ya sake kawo hanya ta huɗu saboda darajar hadisin. Wa haddathana Ahmad bin Ali al-Abbaru haddathana Suwaid bin Sa'id al-Hirawi. To yanzu an isa ga manyan mutane. Shi wannan malami Suwaid bin Sa'id al-Hirawi yana cikin almajiran al-Imam Malik bin Anas, ya karanta Muwatta da shi da al-Imam Shafi'i duk sun yi karatu wajen al-Imam Malik, Allah ya musu rahama. حدثنا أبو شهاب عبد ربه بن نافع وعلي بن مسهر القرشي. Malamai biyu ɗin nan, Abdu Rabbihi bin Nafi' da Ali bin Mushir, qala, suka ce haddathana al-A'mash. Har yanzu da ya koma ga isnadi na baya, al-Imam al-A'mash hadisin sa ne an Zaid bin Wahab al-Qurashi. Yanzu ne zai karasa hadisin ya isar da shi ga manzon Allah. Duk waɗancan hanyoyi ne yake bayani, wannan hanya ga wata hanyar ga wata hanya sun haɗu ga al-Imam al-A'mash. To yanzu zai daga hadisin ya ce an Zaid bin Wahab al-Qurashi. Al-Imam al-A'mash ya karɓo daga Zaid bin Wahab al-Qurashi an Abdullah bin Mas'udin. Kaga an isa ga sahabin manzon Allah. An karɓo daga Abdullah bin Mas'ud qala, Abdullah bin Mas'ud ya ce haddathana Rasulullah, manzon Allah ya karantar da mu. Sai Abdullah bin Mas'ud ya ce wa huwa sadiqul masduq, kuma shi manzon Allah mai gaskiya ne abin a gaskanta. As-sadiqul masduq, manzon Allah mai gaskiya ne abin a gaskanta. Wannan kalmar ba shi kadai yake faɗanta ba. Idan kana binciken hadisi zaka ga sahabbai da yawa suna kiran annabi haka, ba Abdullahi bin Mas'ud kaɗai ba ne. A ce ma annabi as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin a gaskanta. Idan sahabi ya faɗi wannan, saboda sahabi shi ya zauna da manzon Allah, yana baka labarin annabi, kai baka gan shi ba, sai ya ce annabi mai gaskiya ne abin a gaskanta. Wato yana ƙarfafa maka gaskiyar manzon Allah, ko da ke kai baka taɓa ganin shi ba, to amma ka tabbata manzon Allah ya wuce a ƙaryata shi. Ba shi kaɗai ya faɗa ba, akwai Abu Zarri, Abu Zarri Gifari, Jundub bin Junada al-Ghifari, shi ma yana kiran annabi haka, as-sadiqul masduq.
Shi ma ya kawo hadisi al-Qudusi fi ma yarwi an rabbihi azza wa jalla annahu qala, inji Abu Zar al-Ghifari ya ce haddathana as-sadiqul masduq, kamar yadda Abdullah bin Mas'ud ya faɗa. Abu Zar ya ce mai gaskiya abin a gaskanta manzon Allah ya ba mu labari fi ma yarwi an rabbihi azza wa jalla, al-hadith al-qudusi wanda annabi ke ba da labari game da Allah. Sai Abu Zar ya ce Allah ya ce alhasanatu bi ashri amsaliha, in kai abu mai kyau ladan ninki 10 ne, aw azidu, Allah ya ce ko in ƙara maka ma yafi 10 ɗin. Wasayyi'atu bi wahida, in kai laifi laifin nan ɗaya za a rubuta ma. Sai Allah ya ce au aghfiru, ko ma in gafarta. In kai mai kyau daga 10 ne, sai Allah ya ce ko in ƙara. In kai mara kyau ɗaya ne tak, ko ma in yafe. Ku duba rahamar Allah. Shine sai Allah ya ce walau laqitani bi qurabil ardi khataya, da zaka haɗu da ni laifinka ya cika duniya, in ji Allah, ma lam tushrik bi, in dai baka taɓa shirka da ni ba, laqituka bi qurabiha maghfira, ni ma zan haɗu da kai da cikin duniya na gafara. Allah ka yafe mana. To kaga an samu wannan kalma ta bakin Abu Zar al-Ghifari. Shi ma Abu Huraira an samu ya faɗi haka, hadisin shi yana al-Musnad. Abu Huraira ya ce sami'tu Rasulullah as-sadiq al-masduq sahib hadhihi al-hujrati, inji Abu Huraira. Shi kuma yana karantar da mutane wannan ma bayan rasuwar manzon Allah a masallaci, da yake gidajen annabi suna jikin masallaci, gidajen matan shi. Sai Abu Huraira ya ce manzon Allah ya karantar da mu, sai ya ce mai gaskiya abin a gaskanta mai waɗannan gidajen, sai ya nuna su. Kaga ana karantar da waɗanda ba su ga manzon Allah ba. Sai Abu Huraira ya ce abinda annabi ya karantar da mu, la tunza'ur rahmatu illa min shaqiyyin, babu mutumin da za a rasa tausayi a tare da shi face taɓaɓɓe. Duk wanda kaga babu tausayi a tare da shi to wannan ya taɓe, dama can dan wuce ne. Allah ka tsare mu. To sai mu dawo ga hadisi. Abdullah bin Mas'ud wa huwa as-sadiq al-masduq. Abdullah bin Mas'ud ya ce annabi mai gaskiya ne abin a gaskanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna khalqa ahadikum, lalle halittar kowannenku yujma'u fi batni ummihi, ana hada shi ne a cikin mahaifiyar mutum 40 laila, tsawon kwana 40, thumma yakunu alaqatan, sa'annan wato ya zama gudan jini, mislu zalika, kwatankwacin waɗannan kwanaki sai an samu kwana 40. Wato daga farko yana maniyi zai samu kwanaki 40, ya canza ya koma gudan jini, mislu zalika, summa yakunu mudghatan, sannan ya koma ya kasance tsokar nama, misla zalika, shi ma kwatankwacin kwana 40. Kaga an samu 40 sau uku, 40 sau uku, kwana 120. Shine sai manzon Allah ya ce thumma yab'asu Allahu ilaihi malakan, sai Allah ya aiko ma wannan jinjirin wanda za a halitta, sai a aiko mar mala'ika bi arba'i kalimatin, za a turo mala'ika da kalmomi huɗu. Yanzu za ka fahimci me ake nufi da kalma huɗu ko? Ai ba mala'ikan zai zo da kalma ɗaya, biyu, uku, huɗu ba ne, a wannan nahawu ne, ba haka ba ne. Me ake nufi? Mala'ikan zai zo da umarnin Allah har guda huɗu. Allah ya samu gane. Ba kalma da ka sani ta nahawu ba, Allah zai turo mala'ika da maganganu guda huɗu. Idan aka ce maganganu guda huɗu, maganganu ne cikakku masu ma'ana daga wajen Allah, wato dokoki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, command, umarni da Allah zai bayar. Wannan umarnin da shi ne za a halicci wannan yaro. Idan babu wannan umarnin, babu abin da zai tabbata. Ƙa'ida ne a samu waɗannan kalmomi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kamar yadda ka sani, kwamfuta ba ta iya komi sai ta samu command.
To haka duniya kaf gaba ɗaya ba ta iya komi sai da umarnin Allah. Wannan umarni na Allah kuma yana zuwa kamar da ka sani tsari irin na kwamfuta, umarni ne Allah zai turo shi, turo wannan zai turo da mala'ika. Idan mala'ika ya gama abin da zai yi, sai ba da wannan umarni daga Allah, sai halitta ta kama tafiya. Saboda umarnin nan shi ke tabbatar da tsarin halitta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai aiko mala'ika da kalmomi huɗu. So ka daina tunanin kalma ta nahau, a'a, da maganganu guda huɗu. Fa yaqulu, zai ce uktub ajalahu, ka rubuta ajalinsa, wa rizqahu, da arzikinsa, wa amalahu, da kuma aikinsa, wa shaqiyyun aw sa'idun, ka rubuta taɓaɓɓe ne a rayuwarsa ko kuwa wanda zai tsira ne bayan ya gama rayuwarsa. To don haka an riga an gama komi. Allah ka inganta ƙarshen rayuwarmu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innar rajula, shi fa mutum, la ya'malu bi amali ahli aljannati, yakan aikata aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha bainal jannati, har sai ya kasance babu abin da ke tsakaninsa da ita aljanna illa zira'un, face zira'i guda ɗaya tak. Fayaglibu alaihi alkitab, sai wannan littafin ya rinjaye shi, alladhi qad sabaqa, wanda dama can ya riga ya tsere ko wannan littafin dama ya riga ya tsere. Idan aka ce ya tsere, ya gabata, dama mutum kafin ya zo duniya an riga an rubuta. Fa yuhtamu lahu bi amali ahli an-nar, saboda haka sai a cika aikinsa da aiki irin na 'yan wuta, a cika rayuwarsa da aiki irin na 'yan wuta, fa yadkhulan nar, sai ya shiga wuta. Wa innar rajula la ya'malu bi amali ahli an-nari, kuma mutum yakan aikata aiki irin na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un, zai kasance babu abin da yake tsakaninsa da wutan face zira'i kadai. Fa yaglibu alaihi tamu lahu bi amali ahli aljanna, sai a cika mar aikinsa da aiki irin na 'yan aljanna. Wannan shine ƙarshen hadisi, rawahul Bukhari. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Qadari, babul qadar, yana Sahih Muslim, Kitabul Qadari, babu kaifiyati khalqil adami, hadisi na 2643. Sa'annan kaga kenan an samu wata hujja ta hadisin manzon Allah, ana umarnin mala'ika da kalmomi. Waɗannan kalmomi ba wai kalmomi ne ɗaiɗaya ba, jumloli ne, wato maganganu ne, umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, umarni ne rubutacce. Karka ɗauka kalma ɗaya ce kawai. Don haka duk inda aka ce kalmar Allah, ana nufin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wato wannan hadisin yana da wata mushkila. Mushkilar ita ce malamai sun yi magana a kai, mutane sukan ɗauka kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud, mutum yana iya aiki irin na 'yan aljanna har sai ya kusa mutuwa, abinda mala'ika ya rubuta sai ya rinjaye shi, saboda haka sai mutum ya yi aiki irin na 'yan wuta, yana mutuwa sai ya shiga wuta. Malamai sun yi matashiya akan wannan, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mun ba da misalai da yawa da maganarsa da ta zo a cikin Kitabul Fawaid, shafi na 163. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce abinda za ka yi ƙoƙari a rayuwarka abubuwa guda biyu ne. Da farko, ka tabbata kana aiki mai kyau, wato aikinka ya dace da sunnar Manzon Allah, ba wai kai abin da kaga dama ba. Sallah ce, azumi ne, duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka ga cewar kana yin mai kyau. Na biyu, ka gyara zuciyarka, ya zamanto aikin nan da kake kana yin sa ne domin Allah. To idan ka yi mai kyau, zuciyarka tana da tsafta, Allah ba zai zalunce ka ba.
Duk mutumin da kaji an ce ya aikata aiki irin na 'yan aljanna, ai ba na 'yan aljannan ba ne, iri ne. Saboda haka aikin da yake yi a fili yana nuna wa mutane yana yin mai kyau, alhali zuciyarsa ba gaskiya ba ne. Saboda haka yasa Allah ya fallashe shi a ƙarshen rayuwarsa, don shi Allah bai yarda da munafinci ba. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce lamma kana al-amalu bi akhirihi wa khatimatihi, shi Allah yana la'akari da ƙarshen rayuwarka ne. Duk inda farko yayi kyau, to farkon nan kyan farkon ba shi da wani tasiri sai ƙarshen yayi kyau. Allah ka kyauta ƙarshen mu. To idan mutum ya kasance mutum bai yi aikin ƙwarai ba, ba zai samu kyakkyawan ƙarshe ba. Na biyu, idan ya yi aikin ƙwarai sannan zuciyarsa babu tsafta, lam yasbir hadha al-amil ala amalihi hatta yutimma lahu. Ba yadda za a yi ci ribar aikinka sai idan wannan aiki ya zo ƙarshe. Saboda ka duk wani aiki mai kyau da kake, sai ka ƙarasa rayuwarka kafin aikin zai yi tasiri. Bal kana fihi afatun kamina. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to amma idan akwai wani aibu a ɓoye, wa nuktatu, yana da wato wani hali na munafinci wanda mutum ya ɓoye a zuciyarsa, khudila biha fi akhir umrihi. Saboda haka idan mutum akwai munafincin da ya ɓoye a ƙarshen rayuwarsa, Allah zai kunyata shi. Allah ka tsare mu. Fa khanat tilka al-afatu, wannan munafinci da mutum ya ɓoye a zuciyarsa ita ce za ta mar illa ta sa mutum ya yi mummunan ƙarshe. Farja'a ila mujibiha. Saboda haka kafin mutum ya mutu sai ya koma ga wannan abin ya aikata shi ya fito, sannan Allah ya karɓi ransa. Wanda shi yasa in ka dubi duk inda ake magana akan munafikai za a ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum. Munafiki yana yaudaran Allah, yana yaudaran muminai, shine Allah ya ce amma bai yaudaran kowa face kansa. Saboda in kai ta nuna wa mutane kai na ƙwarai ne, alhali a zuciyarka ba na ƙwarai ba ne, wannan munafincin zai dawo kanka kafin ka mutu. Allah ka tsare mu. Amma Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce walau lam yakun hunaka gishun wa afatun, idan ya zama aikin mutum babu aibu, zuciyarsa babu munafinci, lam yuqallibu Allahu imanahu, Allah ba zai canza imaninsa ba. Wallahu ya'lamu min sa'iril ibadi ma la ya'lamuhu ba'dhum min ba'd. Saboda shi Allah ya san sirrin bayi. Idan kana mai kyau har a zuciyarka kai mai kyau ne, har abada Allah ba zai ci amana ba, har abada Allah ba zai tauye aikinka ba. Allah ya faɗa mana a suratu Yusuf aya ta 90, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Duk wanda ya kiyaye Allah, yayi haƙuri akan biyayya, Allah ba zai taɓa tauye ladan masu kyautatawa ba. So kaga idan ka kyautata aiki, idan aka ce al-muhsinun ana nufin mutane masu kyautata aiki. Kyautata aiki ɗin nan ya zo ta hadisin Abu Huraira lokacin da mala'ika Jibrilu ya yi ma annabi tambaya. Mala'ika Jibrilu ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mal ihsanu, menene kyautatawa? Sai manzon Allah ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka riƙa bautar Allah kamar kana ganinsa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganinsa to ai shi Allah yana ganinka. Abinda ake nufi, duk sa'ilin da zaka yi sallah ka kaddara ga Allah a gaban ka yana ganinka. Kaga sallar zaka yi ta ne domin Allah. Wannan shine al-ihsan. Riwaya ta al-Imam al-Bukhari kenan fi babi su'al Jibril an-nabi anil iman. A riwaya ta al-Imam Muslim ya ce ya Rasulullahi mal ihsanu, ya kai manzon Allah menene kyautatawa? Sai annabi ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa innaka illa tarahu fa innahu yaraka. Fa innaka illa tarahu fa innahu yaraka. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. So wannan ya nuna duk mutumin da ya kyautata, kayi abu mai kyau a zuciyarka babu wani abu banda neman yardan Allah, Allah ba zai tauye aikinka ba har abada.
Saboda ka in ka dubi Suratul Nisa'i aya ta 40, Allah ya ce inna Allah la yazlimu misqala zarra. Allah baya zalunci gwargwadon ƙwayan zarra. Duk mutumin da ya domin Allah, to ladan sa nan a rubuce. Shine Allah ya ce wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Idan kai abu mai kyau guda ɗaya, sai Allah ya ta ninninkawa, ya baka lada mai girma, lada mai yawa. A Suratul Ahqafi aya ta 13, innal ladina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, mai Allah ya ce? Thumma staqamu, suka tabbata akan kalmar gaskiya, tabbata babu shakka. Don duk mutumin da zai shakkan aikinsa, wannan aikin Allah ba zai karɓe shi ba. Saboda haka ake buƙatar al-istiqama. Waɗanda suka ce rabbuna Allah, mahalicinmu shine Allah, kaga kenan kayi kalmar shahada. Bayan kayi kalmar shahada fa, thumma al-istiqama, sai ka tabbata akan abin da kalmar shahada take karantarwa. Sai Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu wata tsoro gare su, babu bakin ciki. In ka san kayi mai kyau, to ka kwan da yaƙini akwai lada, Allah yana nan yana jira ka zo zai baka, saboda Allah bai zalunci. Amma duk mutumin da ba zai yi mai kyau ba, idan ka wanda ba zai yi mai kyau ba, ba zai tarar da mai kyau ba. Haka wanda zai yi mai kyau amma a zuciyarsa babu ikhlasi, to shi ma wannan yana da aibu. Shi yasa can Allah ya ce ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Ashe aikin nan in mutum yayi mai kyau, to zai samu sakamako mai kyau. Mu ci gaba da karatu. Kala Abu Abdullah, duk sa'ilin da ya ce Abu Abdullahi yana nufin Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Muhammad bin Ishaq ibn Manda babban malamin sunna ne, shekararsa 1048 rabuwansa da duniya. Allah ya mishi rahama. Yana cikin kakannin wanda ya rubuta littafin, saboda haka zaka ga yana yawan kawo hadisin shi. Kala Abu Abdullah ya ce lafzu hadisi Ahmad bin Ali, lafazin hadisin Ahmad bin Ali rawahu jama'atun anil A'mashi. Wannan shine sakamakon duk riwayoyin da ya kawo kafin ya kawo mana hadisin, saboda duk inda ya ɗauko hadisi zaka ga ya dire wajen al-Imam al-A'mash. Shine zai ke cewa jama'a da yawa sun ruwaito hadisin nan daga al-Imam al-A'mash, shine Sulaiman bin Mihran al-Asadi. Wa rawahu Abu Tufail, sannan kuma Abu Tufail ya ruwaito hadisin, shine Amir bin Wasila al-Kinani. Abu Tufail sahabi ne, amma al-Imam al-A'mash ba sahabi ba ne. Abu Tufail shine mutum na ƙarshe wanda ya mutu daga cikin sahabban manzon Allah. Sahabi na ƙarshe da ya rasu shi ake kira Abu Tufail, shine Amir bin Wasila al-Kinani, akhiru man ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wafatan. An Ibn Mas'ud, ƙaramin sahabi ne, saboda haka ya ruwaito hadisi daga manyan sahabbai. Shi Abu Tufail dogarin Sayyiduna Ali ne, kuma gashi sahabi ne, saboda shi Sayyiduna Ali babban sahabi ne. Zamanin Sayyiduna Ali yana shugabanci, to shine shugaban dogarai gaba ɗaya na Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Idan Sayyiduna Ali ya hau minbari, yana ƙasan mimbarin da makami saboda kariya ga Amirul Muminin. Sahabi ne wanda yake tare da sahabbai, saboda haka ana samun sahabi da ya rawaito hadisi daga manyan sahabbai. Abu Tufail ya rawaito hadisin daga Abdullahi bin Mas'ud, sannan ya rawaito hadisin daga Huzaifatu bin Usaidin. Huzaifatu bin Usaidin shi ma sahabi ne, Huzaifatu bin Usaidin al-Ghifari. Wa anhu Abu Zubair. Abu Zubair ya karbo hadisin daga Huzaifatu bin Usaidin, wanda aka samu Muhammad bin Muslim al-Qurashi, shine ake kira Abu Zubair. Wa Ikrima bin Khalid al-Makhzumi, da kuma Ikrima bin Khalid al-Makhzumi. Wato abin da yake karanta da mu a nan yana cewa shi wannan hadisi da muka karanta ya zo da Lafazi biyu ya zo da lafazi biyu. Na farko shine wanda ya kawo a nan, shine hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Ya ce akwai riwaya ta biyu. Ita wannan riwaya ta biyu ɗin bai kawo ta a littafin nan ba, sai ya ce riwayar Huzaifatu bin Usaidin ce, amma tana kama da hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Bai kawo hadisin ba, illa dai kawai ya faɗi haka. Wato hadisin barin karanta shi, hadisin Huzaifatu bin Usaid, al-Imam Muslim duka ya kawo su. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud, ya kawo hadisin Huzaifatu bin Usaid al-Ghifari. An Amir bin Wasila, Abu Tufail kenan. Abu Tufail sahabi ne, kamar yadda na ce shi ne mutum na ƙarshe wanda ya rasu daga cikin sahabban manzon Allah. Shi ne mutum na ƙarshe, ana kiransa Amir bin Wasila, shi ne Abu Tufail. To ya karɓi hadisin nan wajen Abdullah bin Mas'ud. Sami'a Abdullah bin Mas'ud ya ko ya ji Abdullah bin Mas'ud ya karanta hadisin da muka karanta ɗin nan. Da ya gama karantawa sai Abdullah bin Mas'ud ya ce, ash-shaqiyyu man shaqiya fi batni ummihi. Taɓaɓɓe shine wanda ya taɓe tun yana cikin mahaifar mahaifiyarsa. Saboda lokacin da mala'ika ya rubuta, ai ya gama. Mala'ika ya riga ya rubuta wani ɗan aljanna ne, wani ɗan wuta ne, ya riga ya faɗa. Shine Abdullah bin Mas'ud bayan ya karanta hadisin nan sai ya gaya ma waɗanda ke gurin, taɓaɓɓe shine wanda ya taɓe tun yana cikin mahaifiyarsa. Wasa'idu man wu'iza bi ghairihi. Sai Abdullah bin Mas'ud ya ce wanda ya tsira shine mutumin da wato ya karantu ya samu wa'azi ta dalilin wani, kamar yadda Bahaushe ke cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Idan har ka ga kana samun darasi ta rayuwar mutane, Abdullah bin Mas'ud ya ce akwai alama zaka tsira a duniya da lahira. Saboda rayuwar mutane ita kanta ilimi ne, yana karantar da mutum yadda zai zauna duniya. Abdullah bin Mas'ud ya ce babu wanda ya tsira sai wanda ya karantu ta dalilin abin da ya samu wasu, amma taɓaɓɓe tun mutum yana cikin mahaifiyarsa yake taɓewa. To shi wannan sahabi, ƙaramin sahabi, shine Abu Tufail, da ya ji Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan, fa'ata rajulan min ashabi Rasulillah, sai ya sake tafiya wajen wani sahabi, shine ake kira Huzaifatu bin Usaidin al-Ghifari, duk lokacin suna da rai. Fa haddathahu bi zalika min qawli Ibn Mas'ud. Da ya zo ya same shi sai ya ce masa ga abin da Abdullah bin Mas'ud ya faɗa, ga hadisin, ya karanta hadisin. Fa haddathahu bi zalika min qawli Ibn Mas'ud. Bayan ya karanta hadisin Abdullah bin Mas'ud sai ya ce masa wa kaifa yashqa rajulun bi ghairi amalin, ya za a yi mutum ya taɓe ba tare da ya yi aiki ba? Shi wannan ƙaramin sahabi yake tambayan Huzaifatu bin Usaid. Saboda haka yana tambayansa ga hadisin Abdullah bin Mas'ud da yake mana bayani, ya za a yi mutum ya taɓe ya zama ɗan wuta bai ma yi aiki ba, tunda an rubuta tun yana cikin mahaifa. Shine sai shi Huzaifa ya ce masa a ta'ajabu min zalika? Kaga kenan Huzaifa ya tabbatar da magana Abdullah bin Mas'ud. Ya ce masa yanzu kana mamaki abin da Abdullah bin Mas'ud ya faɗa? Sai ce fa inni sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa. Kaga zai karanta, zai gaya masa kuma riwaya ta biyu. Wancan riwaya ta farko ita ce hadisin Abdullah bin Mas'ud da muka karanta. Wannan riwaya ta biyu ita ce hadisin Huzaifatu bin Usaidin al-Ghifari. Yace na ji manzon Allah ya ce idza marra bin nutfati 42 laila, idan maniyyi ya shiga mahaifa ya samu dare 42. Kaga kenan an dan samu bambanci tsakanin hadisin Abdullah bin Mas'ud da hadisin Huzaifatu bin Usaid. Don hadisin Abdullah bin Mas'ud da muka karanta kwana 40 ne, amma hadisin shi 42. A hadisin Abdullah bin Mas'ud sai maniyyi ya samu kwana 120, Allah zai turo mala'ika.
Amma a hadisin Huzaifa ya ce idan maniyyi ya samu kwanaki 42, ba asallahu ilaihi malakan, Allah zai turo masa mala'ika. Fasawwaraha, abinda mala'ika zai yi, zai suranta halitta. Wa khalaqa sam'aha wa basaraha, ya halicci ji da gani, wa jildaha da fata, wa lahmaha da tsokan nama, wa idamaha da kasusuwa. Wannan baya nuna cewa duk a kwanaki 42 ne, don ya datse maganarsa ne maimakon yadda shi Abdullahi bin Masudi ya bayyana maganan zuwa ta. Amma ba wai yana nuna a cikin kwana 42 ne duka Allah zai yi ba. Wato daga dai kwana 42 mala'ika zai fara aiki akan wannan maniyyi. Yana cewa har ta kai ga sai an suranta halittar wannan jinjiri. Sun makala, sai mala'ika ya ce, ya rabbi, ya Allah, a zakarun am unsa, namiji za a yi ne ko mace? Ashe kaga shi kansa mala'ikan bai sani ba. Fa yaqdi rabbuka ma sha'a, sai Allah ya hukunta abin da ya so. Allah sai ya hukunta abin da ya so. Idan Allah ya so a halicci namiji ne, to sai ya ce namiji. Idan mace ce, sai Allah ya ce mace. Shine sai manzon Allah ya ce wa yaktubul malaku, mala'ika yana rubutawa. Mala'ika zai rubuta abin da Allah ya faɗa. Sun mai kulu, sai ya ce ya rabbi ajaluhu, to ya Allah, ajalinsa kuma fa. Fa yaqulu rabbuka ma sha'a, sai Allah ya faɗi abin da ya so. Wa yaktubul malaku, shi wannan mala'ika zai rubuta. Wa yaqulu, zai ce ya rabbi rizquhu, yaya batun arzikin wannan jinjiri? Fa yaqdi rabbuka ma sha'a, Allah zai hukunta abin da ya so. Wa yaktubul malaku, mala'ika zai rubuta. Summa yakhruju al malaku bis sahifa, manzon Allah ya ce to sai mala'ika ya fito da warka, ya fito da warka. Ashe mala'ikan har mahaifar yake shiga, har mahaifar yake shiga, a nan yake surantawa, a nan yake rubutawa, sannan ya fito. Saboda haka yasa halittar mala'ika ba irin tamu bace. Allah ya bar wa kansa sanin yanayin halittarsu. Zai fito da wannan warka fi yadihi, tana hannunsa. Manzon Allah ya ce fala yazidu ala ma umira wala yanqusu. Mala'ikan nan ba zai ƙara wani abu akan abin da Allah ya masa umarni ba, kuma ba zai rage ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu kaifiyat khalqil adami, ya kawo su a jere al-Imam Muslim, ga hadisin Abdullah bin Mas'ud, ga hadisin Huzaifatu bin Usaid al-Ghifari, shine hadisi na 2645, yana Sahihul Jami' Sagir hadisin 797. Wannan yana nuna maka cewa aqidar Ahlus sunna ita ce dole ka yarda Allah ya san farko ya san ƙarshe, dole ka yarda, saboda ka Allah ya san makomar kowa. Wajibi ne ka gaskanta wannan. Wannan yana daga cikin ilimin gaibi wanda Allah ya bar wa kansa sani. To mu ci gaba. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah har yanzu Muhammad bin Ishaq ibn Manda yace sami'tu Ali ibn Muhammad ibn Nasr, naji Ali ibn Muhammad ibn Nasr yaqul, yana cewa sami'tu al-Abbas bin al-Fadl al-Asqati, naji al-Abbas bin al-Fadl al-Asqati yaqulu, yana cewa sami'tu khali, naji kawuna Muhammad bin Yazid yaqulu, yana cewa ra'aytu an-nabiyya fil manami, na taɓa yin mafarki sai naga annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi mafarkin annabi. To babu shakka akan iya mafarki an ga manzon Allah. Tana yiwa mu iso inda za mu yi magana akan sharuɗan ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne saboda mutum ya rubuta mafarkin da yayi game da manzon Allah. Yana ba da labari shi wannan malamin, kuma gaskiya ne labarin. Saboda haka in ka dubi talikin ma da yake wannan littafin zaka ga an sa hadisin ya inganta, saboda hadisin ya zo cikin al-Ibanatul Kubra da kuma Kitabu Sunna na al-Imam al-Khallal. Hadisin ya zo cikin waɗannan littafai. Mafarkin gaskiya ne. Wato yayi mafarki ya ga annabi, wa ma'ahu Abubakar wa Umar wa Ali, tare da annabi akwai sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya kara musu yarda. Wa rajulun kana yukanna, akwai wani mutum kuma da ake masa alkunya, Kana yukanna, akan ce yukna, Aba Yaqub al-Hadrami. Akwai wani mutum da ake kiransa Abu Yaqub, asabahu fi wajhihi zakar rihul khabith. Wato ya ce iska, mummunar iska ta same shi a fuska, mummunar iska ta masa illa a fuska. Wato yana cewa mutumin ya samu larura har ta kai ga ya paralyze, ya samu irin wato shanyewar fuska, rabin fuskansa. To a mafarkin sai ga wannan mutumi wanda dama yana fama da jinya, ya ga annabi, ya ga sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidina Ali. To sannan kuma sai ga wani malami ya gan shi. Kaga wannan mafarki mai kyau ne, saboda in za a yi maka mafarki mai kyau, to kamar kai ne kai. A hadisin manzon Allah yana daga cikin albishir daga Allah, idan wani ya ce ya yi mafarki mai kyau game da kai, to ko da ba kai ne ka gani ba, wannan albishir ne daga Allah, kai mutumin kirki ne. Shi wannan malamin ya samu matsala a fuskarsa, yana da larura. Faƙultu, a mafarkin sai na ce, ya aba Yaqub, hahuna, baban Yaqub, mazo, zo mana, zo. Yana kiransa saboda ga annabi na gani, ka zo maza. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, u'uta bi mabtuliya, ai an ba shi lada saboda bala'in da Allah ya sa mishi. Shi yasa hadisin, shi yasa mafarkin ya zama gaskiya, saboda mafarki baya zama shari'a sai ya dace da shari'ar manzon Allah. Idan mafarki ya saba ma shari'a, to wannan mafarki ya zama daga shedan, ba a aiki da shi. Ai hadisan manzon Allah sun tabbatar mana in mutum yayi rashin lafiya ana ba shi lada saboda wannan jinya, matuƙar yayi haƙuri. To shine shi sai ya mafarki ga wannan mutumin, wannan malami mara lafiya, tun daga annabi an gani, sai yana kiransa, zo zo ga manzon Allah. Shine sai annabi ya ce, ai Allah ya ba shi lada saboda jinyar da ya yi. To lokacin da ya faɗi haka, shi malamin sai ya ce, kultu, sai na tambayi annabi, sai na ce, ya Rasulallah, haddasana anil A'mash, ya ba mu labari hadisi daga al-Imam al-A'mash, an Zaid ibn Wahab al-Juhani, ya karbo hadisi daga Zaid bin Wahab, Zaid bin Wahb al-Juhani. Shi ma wannan an haife shi tun annabi yana da rai, yana ma da girmansa, ya ma niki gari zai taho Madina ya haɗu da manzon Allah. Yana kan hanya sai aka ba shi labari manzon Allah ya rasu. To ba sahabi ba ne, ba sahabi ba ne, tunda bai iya isa ga manzon Allah ba, amma ana sa shi cikin manyan sahabbai. To kuma galibi almajiran Abdullahi bin Mas'ud haka suke. Almajiran Abdullahi bin Mas'ud akasari zaka samu suna da rai a lokacin manzon Allah bai rasu ba, amma Allah bai nufe su sun haɗu da manzon Allah ba. Shi yasa idan ana maganar tabi'ai, to fa almajiran Abdullahi bin Mas'ud su ne number one. In dai ba sahabi ba ne aka ce maka almajirin ɗan Mas'ud ya faɗa, to magana tana da ƙarfi, sai dai in hadisin bai inganta ba, saboda mutane ne waɗanda dama can sun yi rayuwa da manzon Allah, amma Allah bai nufe su haɗuwa da shi ba. To Zaid bin Wahab bin al-Juhani yana cikin su. Shine a mafarkin yake gaya ma annabi, ya ce, ya Rasulullah, ya ba mu labari daga al-A'mash, ya karɓo hadisi daga Zaid bin Wahab an Abdullahi, ya karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud, qala, Abdullahi bin Mas'ud ya ce, haddathana Rasulullah, manzon Allah ya ba mu labari, wa huwa sadiqul masduq, shi ko manzon Allah mai gaskiya ne abin gaskantawa, ya'ani zakara al-hadisa bi tamamihi, ya karanta hadisin har zuwa inda muka tsaya, cikakken hadisin sai da ya gama. Wato yana karanta hadisin Abdullahi bin Mas'ud gaban manzon Allah a mafarki. Kala, sai manzon Allah ya ce, ana wallazi la ilaha illa huwa, ni ne kuma ina rantsuwa da wanda ba abin da ya cancanta abota mu face shi, haddastu ibn Mas'udin, ni ne na karantar da Abdullahi bin Mas'ud wannan hadisi. Kun ga Abdullahi bin Mas'ud bai ma sani ba. Kaga mafarkin da aka yi, wanda wannan daga cikin waɗanda ke suka ruwaito hadisin, Allah ya sa ya zamanto shaida Ga Abdullahi bin Mas'ud, duk da cewa Abdullahi bin Mas'ud ba shi da rai. A ƙarshen mafarkin sai annabi ya ce, rahimallahu Abdullah, Allah ka yi rahama ga Abdullahi, yana nufin Ibn Mas'udin. Wa rahima Zaid ibn Wahbin, sai annabi ya ce shi ma Zaid bin Wahbin al-Juhani Allah ya mishi rahama. Wa rahima man yuhaddisu bihi ba'dahu, sai manzon Allah ya ce duk wanda ya karantar da wannan hadisin a bayan Abdul Zaid bin Wahab shi ma Allah ya mishi rahama. Allah ka samu na ciki. To babu shakka hadisin ingantacce ne. Malaman sunna sukan ba da misali da mafarki idan mafarkin babu shirme. Mafarki kaga wannan babu shirme a ciki, mafarki ne da ya dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu kawo dalili na biyar akan ma'anar kalmar Allah, shine hadisi na 116. Akhbarana Abu Amrin, shine Abdul Wahhab, akhbarana walidi, akhbarana Muhammad bin Mas'ud wa Hamzatu. Malamai biyu da Muhammad bin Mas'ud da Hamza qala suka ce haddathana Ahmad bin Shu'aib. Ahmad bin Shu'aib shine al-Imam an-Nasa'i. Al-Imam an-Nasa'i shine Ahmad bin Shu'aib. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى القيسي حدثنا خالد بن الحرب عن شعبة بن الحجاج عن محمد بن عبد الرحمن الأنصاري عن كريب، كريب مولى ابن عباس. شي عبد الله بن عباس yana da bayi, wata hikima ta Allah duk sai ya ‘yanta su, saboda haka sai waɗannan bayi suka dinga karatu wajensa, sai suka yi ilimi. Sai zama waɗannan bayin su suka ruwaito hadisai da dama na Abdullahi bin Mas'ud. Daga cikinsu akwai Kuraibu ɗin nan, ana kiransa Kuraibu bin Abi Muslim maula ibn Abbas. An ibn Abbas, hadisin Abdullahi bin Abbas. Shi ma Abdullahi bin Abbas yaro ne a zamanin manzon Allah, yaro ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zaka samu yana ruwaito hadisi daga manyan sahabbai kamar Sayyidina Umar, Sayyidina Ali da sauransu. Yaro ne ƙarami a zamanin manzon Allah. To sai zama sahabi ya ruwaito hadisi daga sahabi. Abdullahi bin Abbas ya ce marran nabiyyu bi juwairiyatin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce matarsa Juwairiya, wa hiya fi zikirin, tana cikin zikirin Allah. Thumma marra biha qariban min nisfin nahari, sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce ta kusa da rabin yini, kusa da rabin yini. Faqala laha, sai ya ce mata, ma zilti ba'duha huna, shin baki gushe ba, wato tun ɗazu kina nan? Ma zilti ba'duha huna, baki gushe ba tun ɗazu kina nan kina zaune? Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala uallimuki kalimatin, ko kina so in sanar da ke wasu kalmomi? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ita, subhanallahi adada khalqihi. Da Annabi ya faɗi haka, kaga wai kalma da ya ce fa, subhanallahi adada khalqihi, da shi kansa Allah subhanahu wata'ala. Idan aka ce rida nafsihi, yawan yardansa shi kansa, kamar yadda muka yi magana a baya, idan aka ce nafsuhu ana nufin shi kansa, yawan yardansa shi kansa Allah. Sai da Annabi ya maimaita salasa marratin, sau uku. Subhanallahi zinata arshihi, sarki ya tabbata ga Allah gwargwadon nauyin al'arshinsa, salasa marratin, sai ya faɗa sau uku. Subhanallahi midada kalimatihi, sarki ya tabbata ga Allah yawan kalmominsa. Fasara guda kenan, don fasaran ta zo kashi biyu. Midada kalimatihi, yawan kalmominsa, midada kalimatihi, yawan tawadan rubuta kalmominsa. Wannan ma akwai wannan fassara din. Idan aka ce midada kalimatihi, ana nufin adada kalimatihi. Salasa marratin. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tasbihi awalan nahar, hadisi na 2726.
Hadisin Juwairiyatu daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita wannan Juwairiya ta samu shaidar haƙuri da ibada da zikirin Allah. Ta samu shaidar haƙuri da ibada da kuma zikirin Allah, yanda Abdullahi bin Abbas ya ba da labarinta a cikin Sahihu Muslim, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha bukra, annabi ya kwana a wajenta, da asubahi sai ya fita ya tafi masallaci, hatta sallar subha, yayi sallar asubahi. Shi da ma annabi idan yayi sallar asubahi ba zai dawo gida ba sai rana ta daga. Wa hiya fi masjidiha, tana wurin da ta yi sallah. Summa raja'a ba'da an abha. Abdullah bin Abbas ya ce annabi ya dawo lokacin hantsi ya daga. Wa hiya jalisatun, tana zaune. Sai ya ce mata, wannan riwaya ta al-Imam Muslim, ma zilti alal hali allati faraktuki alaihi. Amma a nan ma zilti ba'duha huna, duk ma'ana ɗaya ce. Ma zilti alal hali allati faraktuki alaihi, baki gushe ba kina halin da na barki, wato yanda na barki haka nan kina zaune kina zikirin Allah. Qala, sai ta ce na'am, ƙwarai. Qala nabi, sai annabi ya ce laqad qultu ba'daki arba'i kalimatin, ni na faɗi wasu kalmomi guda huɗu bayan rabuwata da ke, da muka rabu na kalma huɗu na faɗa. Law wuzinat bima qulti munzul yau, da za a gwada nauyin ladar abin da na faɗa da abin da kika faɗa tsawon yau tun da asuba har zuwa yau, a gwada nauyinsu, ladansu da ladar kalma huɗu ɗin nan, lawazanat hunna, kalmomi guda huɗu nan sai sun rinjaye nauyin duk abin da kika faɗa. Wanda shi ya nuna cewa zikirin Allah martabarsa ba ɗaya ba ce, tunda wuni ta tana zikirin Allah tun da asuba har kusan rabin yini, in ji Abdullahi bin Abbas. Amma annabi ya ce kalma huɗu na faɗa, da za a gwada nauyinsu da abin da kika faɗa, ladar wanda na faɗa sai ya rinjaye naki. Sai annabi ya ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan riwayar kenan. So kaga kenan ya faɗa su a jumla guda ɗaya. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim, hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu fadlit tasbihi. Riwaya ta al-Imam Ibn Majah, annabi ya ce wa hiya aksar wa arjahu, abin da na faɗa ya fi yawan lada akan abin da kika faɗa, ya fi yawan rinjaye. Ko ya ce auzanu mimma qulti, inda za a gwada nauyinsu abin da na faɗa sai ya rinjayi abin da kika faɗa. A riwaya ta al-Imam Ibn Majah, annabi ya ce subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimati. Amma a Sahihu Muslim fa ya hada su subhanallahi guda ɗaya, subhanallahi guda ɗaya, sai ya jera su subhanallahi bihamdi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Kaga subhanallahi bihamdi guda ɗaya ne sai aka jera su. Amma a Sunan Ibn Majah kowanne sai an fara da subhanallahi adada khalqi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimati. Amma a littafin nan fa da ya faɗi ɗaya sai maimaita sau uku, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, sannan subhanallahi rida nafsihi, nan ma sai maimaita sau uku. Kaga riwayoyin sai zamanto kashi uku. Wannan riwayar da muka karanta wanda za a riƙa sa subhanallah, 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 sai an gama su kafin a sake dawowa baya. Misali subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallah midada kalmati, sannan ka sake daukowa daga farko. Ita ma riwaya ta inganta, tana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 347 da kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 212. A riwayar al-Imam Tirmizi, hadisin ya zo cikin Sunan Tirmizi, saboda ashabu sunan gaba ɗaya sun rawaito shi, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmizi, al-Imam An-Nasai, al-Imam Ibn Majah, al-Imam Muslim, shi baya cikin Sahih Bukhari. A hadisin al-Imam Tirmizi yana babu du'a'in nabi, sai annabi ya ce ala uallimuki kalimatin taqulinaha, kina so in koya miki wasu kalmomi da zaki riƙa faɗa? Kaga annabi ya mata gudunmawa, tunda dai mai zikirin Allah ne, to ga ƙari.
Ga wani zikiri mai yawan lada ki ƙara da shi. Sai annabi ya ce subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi. Kaga kamar riwaya da ta zo cikin littafin nan da riwaya ta al-Imam Tirmidhi duk ɗaya ne. Haka nan al-Imam Nasa'i shi ma ya kawo riwayar nan, yana babu nau'un akhar min adadi tasbih, anna nabiyya kharaja min baitihi, annabi ya bar gida, gidan Juwairiya, hina salla subha wa Juwairiyatu jalisatun fil masjid. Juwairiya tana zaune wurin da ta yi sallah. Summa raja'a hina ta'ala an-naharu, lokacin da annabi ya dawo gida yini ya daga, sai annabi ya ce lam tazali fi majlisiki, lam tazali. Kaga kalmomin sukan dan zo da canji. Ashe biki gushe ba kina wurin da na baki kina zaune? Sai ta ce na'am. Kala sai manzon Allah ya ce qultu arba'a kalimatin, na faɗi kalmomi huɗu. Summa radattuha salasa marratin, sai na maimaita sau huɗu, ai sau uku. Na faɗi kalmomi huɗu na maimaita sau uku. Annabi ya ce lau wuzinat bima qulti lawazanatha, da za a gwada nauyin abin da na faɗa da abin da kika faɗa, wato da kalmomin da na faɗa su ne jayinaki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi wa bihamdihi, sai ya ce wala ilaha illallah adada khalqihi. Kaga an samu ƙari, subhanallahi wa bihamdihi wala ilaha illallah, sannan adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi wala ilaha illallah rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi wala ilaha illallah zinata arshihi, subhanallahi wa bihamdihi wala ilaha illallah midada kalimatihi. So kaga an samu ƙarin hailala ta riwayar al-Imam an-Nasa'i, an samu ƙarin hailala. Akwai riwayar da ta zo kuma a sunanun Nasa'i har yanzu, aka samu daɗin ƙari har yanzu maimakon subhana, don in banda al-Imam Nasa'i sauran malaman da suke ruwaitowa subhana subhana ne, amma an samu ƙarin kalmomin zikiri, an samu ƙarin la ilaha illallah. Sannan akwai lafazin da ya zo subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi, sai ce walhamdulillahi kazalika. Wato walhamdulillahi kazalika abin da annabi yake nufi, kamar yadda aka ce subhanallahi adada khalqihi, sai ka dora alhamdulillahi a wurin, alhamdulillahi adada khalqihi, alhamdulillahi rida nafsihi, alhamdulillahi zinata arshihi, alhamdulillahi midada kalimatihi. So kaga an samu subhanallah wanda shine asalin hadisin, an samu la ilaha illallah shi ma ya inganta, sannan an samu ƙarin alhamdulillah wanda shi ya nuna maka zikirin yana zuwa da waɗannan kalmomi, kuma duk wanda mutum ya ɗauka ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya ta al-Imam Nasa'i har yanzu, ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar adada khalqihi. Sai ka koma farko, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar rida nafsihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar zinata arshihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar midada kalimatihi. Kuma wannan ma yana sahihu targhib hadisi na 1574. So ya nuna cewa ashe lafuzzan zikirin ne gaba ɗaya annabi ya karantar da shi ga ita Juwairiya, illa dai akan abubuwa guda huɗu ne, abubuwa guda huɗu: adada khalqihi, rida nafsihi, zinata arshihi, midada kalimatihi. Ko dai a dora subhanallah kadai, ko a dora alhamdulillah, ko a dora la ilaha illallah, ko a hada subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, a riƙa dorawa akan adada khalqihi, rida nafsihi, zinata arshihi, midada kalimatihi. Wato wannan zikiri da kake gani shine malamai suke kiransa az-zikrul mudha'af, zikirin da yake da ninkin lada, wanda ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Yace yusamma az-zikrul mudha'af wa huwa a'zamu sana'an min az-zikril mufradi. Wannan zikiri ya fi wanda zai ce subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ina da zaran mutum yayi wannan ladarsa ya ninka naka. Shi yasa manzon Allah ya koya wa matarsa, falihaza kana afdala minhu, saboda haka yasa ya zama ya fi kowane zikiri falala, yaji Ibn al-Qayyim Jawziya. Akwai bayanin Ibn Taymiya shi ma akai, wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 6 shafi na 553, yana cewa wannan zikiri yana karantar da mu cewa al'arshin Allah yana da nauyi, saboda haka yasa kake zikirin Allah ana haɗawa da zinatu arshihi. Falihaza yubayyinu anna zinatal arshi asqalul awzani. Duk halittun Allah babu abin da ke da nauyin al'arshi, babu shi. Saboda haka yasa ake zikirin Allah a haɗa shi da nauyin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Al-Manarul Munif shine ya ce subhanallahi wa bihamdihi adad khalqihi har zuwa ƙarshe ya fi mujarrad zikiri bi subhanallah abu'afan mudha'afa. Da zaka zauna kana subhanallah, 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 wani sai ya haɗa su yayyan da manzon Allah ya faɗa, ladarsa ya ninka naka ninkin ba ninki, ba a ma haɗawa. Inna ma yadhharu fi ma'rifati hadha dhikri wa fahmi, ya ce ba za ka san darajar wannan zikirin ba sai an maka fiɗar ilimin da ke cikinsa. Da za ka fahimci ilimin da ke cikin wannan zikiri da annabi ya karantar da Juwairiya, da za ka gane falalarsa. So amma a taƙaice, ai akwai aya da ta zo a Suratul Kahfi, aya ta 109, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimatihi قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Wanda bayaninsa yana gaba a cikin, yana gaba, yana tafi insha Allah a cikin wannan babi, kamar yadda zaka gani za mu iso gare shi insha Allah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.